Bai kamata matasa su bari wasu suna yin amfani da su suna biyan bukatunsu na siyasa kuma a ƙarshe a basu a baya ba. Bai kamata a lokacin zaɓe a tayar da hankalin da zai kawo salwantar rayuka, ko kuma a tada hankalin da zai kawo asarar dukiya, ko kuma a yi amfani da ƙwaya da sauran kayan maye wajen rikita ƙwaƙwale da tunanin matasa ba, ko kuma a yi amfani da abin da zai kawo cin mutunci da ɓatanci wajen kamfen, da yin ƙage da yin kalmomi da za su iya tada hankali da sunan addini ko da sunan siyasa ko da sunan ƙabilanci. Lalle matasa su ne al'umma, kuma bai kamata matasa su bari wasu suna yin amfani da su suna biyan bukatunsu na siyasa kuma a ƙarshe a basu a baya ba. Ya kamata duk wanda ya zo ya ce muku ku sha ƙwaya, ku ce ina 'ya'yansa. Duk wanda ya zo ya ce ku kashe wani ko ya ba ku makamai, me yasa bai ba 'ya'yansa ba? Wataƙila ma ya tura 'ya'yansa suna waje suna karatu, ku nan 'ya'yan talakawa ba a kai ku makaranta ba, ba a ba ku ilimi ba, ba a kula da rayuwarku ba. Wani ya zo don buƙatarsa ya ba ku ƙwaya, ya ba ku makamai, ku kashe kanku, kuma an ci zaɓe ba wanda zai ƙara neman ku. Ya kamata duk wanda ya zo ku zama kuna da rubutaccen ƙa'idar ku cewa za mu baka goyon baya, amma mu me sakamakon makomanmu, me sakamakon makomar rayuwarmu. Duk wanda kuka cewa ba zai taimake ku ba, ko kuma zai amfani da ku ya biya buƙatar ku ya baku a baya, to ya kamata a faɗaka. Kada mu bari wasu su cimma manufarsu ta siyasa ta hanyar amfani da mu, mu ci mutuncin junanmu, mu zagi junanmu, mu kashe junanmu, mu lalata ƙwaƙwalenmu, mu cutar da kanmu. Ƙarshe kuma ko an ci ko ba a ci ba, mu za a bari da nadama, kuma an riga an lalata mana rayuwa.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.